الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amrun al-Jahani radiyallahu anhu ya ce: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وأديت الصلوات الخمس، وأديت الزكاة، وصمت رمضان، معناه وحججت وصمت رمضان، فهل علي من شيء؟ فمن أنا؟ أي وصمت رمضان وقمت، فمن أنا؟ Ma'ana dai wani mutum ne ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: ya manzon Allah, kaga in na faɗi kalmatu shahada, na ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na faɗi wannan, na yi sallah guda biyar, na yi zakka, na fidda zakka, na yi hajji, na yi azumi, kuma na raya dararensa. Wane man faman ana? Qala anta min as-siddiqin wa shuhada. To ashe idan mutum shi musulmi ne, yayi wannan kalma ta shahada tun daga baka har zuwa zuci, ya tabbatar cewa Allah Ubangiji shine Ubangijinsa makaɗaici, kuma shine abun bautawan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa ya yarda, ya gaskata cewa manzo ne daga Allah zuwa ga dukkan halitta, shi ma yana cikinsu. Sa'an nan ya ce masa, to idan na yarda wannan, sannan kuma na idar da salloli guda biyar duka na yi su kamar yadda aka umarce ni, na fi da zakkar abin da ya wajaba a kaina na dukiya, sa'an nan kuma na yi hajji, na yi kuma azumi, kuma na raya dararensa. Menene ni wani irin mutum ne a cikin al'ummarka? Ya ce masa kana daga cikin siddiƙin da shuhada. Wato ba mumini kurum, ba musulmi kurum, mumini kurum ba ne, a'a, kana daga cikin manya-manyan waɗanda aka ba su daraja, an ba su suna na musamman. Matsayinka wajen imani kana cikin siddiƙai waɗanda sun riga sun yarda da duk wani abu da Allah ya saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallama, komai ƙanƙanta, tun daga wato imatatul aza an tariqi har izuwa, wato daga share hanya har izuwa kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, abin da yake tsakani na rassan bishiyan nan ta imani duka ya wato ya tsallake su, ya kai matsayin siddiqiyya, ya yarda da duk wa'annan abubuwa, ya zama siddiqi. To wajen waɗanda suka yi ibada fa, wani irin mutum ne? Ya ce masa kai kana daga cikin waɗanda sun sadaukar da kawunansu, sun ba da makansu gaba ɗaya saboda neman yardar Allah, an kashe su a yaƙi fi sabilillahi. Ashe ka gani shi mai azumi yana azuminsa, yana kwance kan gadon shi ko kuma yana zaune cikin gidan shi, cikin iyalan shi, amma Allah Ubangiji yana ba shi darajar siddiƙai da shuhada kullum dare da rana. Saboda haka ya kamata mu gode wa Allah akan ni'iman nan ta azumi. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abin da zai auku ko abin da yakan auku akan al'ummu, musamman al'ummun kafirai, garuruwa manya-manya na kafirai da al'ummu manya-manya na kafirai waɗanda sun gagari kowa da kowa a wannan zamani namu. Yana cewa wa in min ƙaryatin, babu wata alƙarya, babu wani birni, babu wata, wato babu wata al'umma wadda ta bunƙasa, ta ƙasaita, ta kai inda ta kai na ci gaba da kuma mallakar abubuwa da ƙarfin yaƙi da sauransu. Babu ɗaya daga cikin wa'annan illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamati aw mu'adhibuha. Babu ɗaya daga cikin wa'annan garuruwa kafin kiyama ta tashi sai mun halakar da su. Wato babu alƙaryar da ba a ɗau mata wannan alkawari ba. Wannan abu ne wanda yake rubutacce a wurin Allah. Duk wa'annan manya-manyan birane na kafirai da manya-manyan wato al'ummu na kafirai, kowace ɗaya Allah ya ɗau alkawari kafin kiyama ta tashi sai halakar da su. Wannan ɗaya. Ko kuma ya halakar da su ta hanyar wato annoba ya sauka a kansu su halaka, ko kuma ya halakar da su ta wata hanya daban, wato ya halakar da su ta saukar musu da azaba. Azaba ɗin kuma ba iri ɗaya ba ne. Kasan azaba yakan zama kamar dai wato azaba wanda mun sani mu gwada wa mutum wahala, shi ma azaba ne. To Allah Ubangiji yana da rundunoni da yawa, ba kurum kamar mu mu ce runduna na gwamnati, sojoji, police, wato army da waɗannan air force da military da kuma waɗannan yan security da dai makamantansu, ko police da makamantansu, ko ba haka ba? To amma Allah yana da rundunoni iri-iri. Yana daga cikin rundunonin shi ruwa wanda muke sha. Akwai daga cikin rundunonin shi iska, wadda da ita muna rayuwa, kuma ita ce tana koronyo da gizagizai ta tara su zama ruwa. Yana daga cikin rundunoninsa wato kwayuka iri-iri waɗanda ido ma baya gani, amma in sun shiga jikin mutum sai su halakar da shi. Yana daga cikin wato iskoki, abin nan, rundunoninsa iskoki iri-iri, manya-manyan iskoki su guguwa da makamantansu, waɗanda su zo in a teku ne sun zo sai su rushe jiragen ruwa har su farfasa su. In kuma a sama ne aka samu jiragen sama, sai a jiyar musu da rauni su halakar da jirgin, su rushe jirgin, su halakar da waɗanda suke ciki. In ta biya ta kan wato gidaje da gine-gine na mutane sai su rushe su. Iskoki kun san karfinsu. Duk waɗannan rundunoni na Allah, sauro runduna ne, kuda shi ma runduna ne, macizai, abin nan, kunami, kunamu, duk waɗannan abubuwa dukan su rundunoni. Cututtuka iri-iri, ka zo yunwa shi ma runduna ne, wato tsadar kayayyaki shi ma wani runduna ne, fari, wato sama ya hana ruwansa, a rasa samun ruwan sama, shi ma runduna ne. A'a, a samu amfanin gona amma a korar da wato tsuntsaye su zo su cinye, runduna ne na Allah. Ko kuma wato beraye su zo su cinye duk abin da ya bushe da abin da yake danye duk gaba ɗaya, duk wa'annan rundunoni na Allah. Saboda haka to kuma har wa yau ni da kai da wa'annan sojoji da muka faɗa, air force da military da maka, dukkansu rundunoni na Allah. To saboda haka Allah Ubangiji yakan halakar da wa'annan al'ummu ta abubuwa, ta ababayin azaba da yawa. Yaƙe-yaƙe kaga azaba ne, yunwa azaba ne, Fitinu iri-iri da suke samun mutane azaba ne. Annoma kamar su kwalera da makamantansu azaba ne. Ba inda, wato ba inda mutum zai sa kanshi ba zai samu runduna na Allah ba. Kuma rundunonin Allah ɗin nan ba wuya su sa mutum ya tuba, ba wuya. Kagan ka kawo mutum runduna da makamai menene, a watakila ya yi taurin kai. Amma irin rundunar nan da yake zo ya kama mutum, rashin lafiya, cuta iri-iri, bala'i ya samu mutum ya rasa ma inda zai sa kansa, irin wa'annan abubuwan, in Allah yana so mutane rana ɗaya duk za su musulunta. Shi ne dai bai so haka ba. Saboda haka Allah Ubangiji yana cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Babu wata alƙarya face mu za mu halakar da mazauna cikinta gabanin tashin kiyama, sai mun gada musu wannan. Aw mu'azzibuha, ko kuma mu ɗanɗanar mata da azaba, ko kuma mu azabta su mazauna alƙaryan.
عذابا شديدا.
Ko mu halakar da su ta hanyar azaba mai tsananin gaske.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan rubutacce ne, tabbatacce ne cikin Allahul Mahfuz, a cikin littafin Allah. Saboda haka babu makawa kowace al'umma sai ta ɗanɗana wannan. Shin malamai sun ce shin wannan ya tsaya akan kafirai ne kurum, ko a'a, musulmin ma idan sun yi wasu abubuwa abin zai zo ya shafe su? Zai shafe su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idza ma zahara al-ghululu fi ummatin illa alqa Allahu fi qulubiha ar-ru'b. Idan zalunci yayi yawa, zalunci irin na danniya, na danne haƙƙin jama'a yayi yawa, to a nan al'umma komai ƙarfinta komai yawanta sai Allah ya saka tsoro, wato ya saka tsoro a cikin zuciyarta, ba za ta iya mata kare kanta balle ta kare wani, za ta zama tana da raunin gaske. To wannan ɗaya kenan. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma fasha zina fi qaumin illa zahara fihim al-qatl al-maut, illa kathura fihim al-maut. Zina in ya yaɗu a ƙasa, me zai faru? Mutuwa sai ta yi yawa a ƙasar. Sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa wa ma mana'a qaumun az-zakata, ay ma mana'a qaumun zakata amwalihim illa qata'a Allahu anhum rizq. Wa'anda suka hana zakar dukiyar da Allah ya ba su, idan sun hana zakka, to me za a yi musu? Sai ka ga hanyoyin da idan an bi su za a samu arzikin nan duk sun tottoshe. Allah sai ya toshe su, ya zamana duk abin da mutum ya yi sam ba za a samu wani karuwa ba, za a samu arziki ba. Ko kuma Allah ya kawo maka wani abu na daidai wa daidai wanda ba san kanshi ba, samu yana nan kuma akwai rami wanda tana haɗiye duk abin da ka tara. Ka je da abu kasuwa ka samu riba, amma ko gida ba zai isa ba, duk ya fita daga hannunka. Shine cewa Allah ɗebe albarka daga cikin wannan abu. Haka nan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma hakama qaumun bighairi alhaq, ma hakama qaumun bighairi alhaq illa kathura fihim aw fasha fihim ad-dam. Sai ka ga jini ya yawaita. To wancan din ya ce inda zina ya yawaita mutuwa za ta yi yawa, nan kuma ya ce jini ne zai yi yawa. Me ma'anansa? Sai Allah ya yi musu ibtila inda ba a yin aiki da Alkur'ani, ba a yin aiki da littafin Allah, ba a adalci cikin shari'a. Me zai faru? Allah sai ya kawo musu bala'in faɗace-faɗace yanda zubar da jini ya yi yawa, wato kashe-kashe kenan za su yi yawa. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma taraka qaumun wa ma nakatha aw khatara qaumun al'ahda illa sullita alaihim al'adu. Mutanen da suka karya alkawari, shi alkawari menene? Alkawari shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan la ilaha illallah ita ce sikeli, a bisa gare ta kana iya yin abubuwan da kana yi, kana barin, kana guje ma abubuwan da ba za ka yi ba.
Wato ita ce mizani wanda zai baka izinin ka yi ko kar ka yi. To muddin mutane sun karya wannan ahadi, sun karya wannan alkawari da yake tsakaninsu da Allah da kuma tsakanin da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, me zai faru? Abin da zai faru shine Allah Ubangiji sai ya sa su hannun maki, sai ya jawo musu maki wanda addininsu ba ɗaya ba, kabilansu ba ɗaya ba, halinsu ba ɗaya ba, ɗabi'arsu da al'adarsu ba ɗaya ba. Ya kawo musu shi kuma ya sa su hannunsa, ya yi da su abin da ya ga dama. To kun gani abin da yake samun mu musulmi yau, in ka lura, ba shi da wani dalili sai wannan. To kaga wannan abu ne wanda yake yana samun mutane a nan. Kuma hadisin Abdullahi bin Umar inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce abubuwa guda biyar ne idan an yi muku imtihani da su, to ba ni fata haka din ta same ku, Allah ya tsare, ba ni fatan haka ta same ku. Haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa guda biyar in an yi muku ibtila'i da su, to kai ina roƙon muku Allah, Allah ya kuɓutar da ku daga sharrin su. To bayan ya ambaci wa'annan abubuwa yake ma zaharat al-fahisha fi qaumin hatta yu'linu biha illa asabahum at-ta'un, illa asabahum at-ta'un wal awja' إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Wato idan alfasha ba zina kurun ba, alfasha tana nan iri-iri. Ana cin riba ana bayyana ba tsoro, ana shaidar zur ana bayyana ba tsoro. Kai ka je ka samu mutum ka yi tsada da shi, ya zo kurum ya yi ma wato shaida na zur, yana farin ciki, kai kana farin ciki. Wannan ka gani shi ne abin da ake nufi zuhurul fahsha. Fahsha dai zina yana alfahsha, duk wani abu mummuna wanda musulmi a ganin su abu ne mara kyau, idan an bayyana shi ya bayyana sosai, an buƙasar da shi, to lalle wa'annan mutane da suka yi haka ɗin nan, Allah Ubangiji zai yi musu ibtila'i da cututtuka. Ta'un a nan an sani ta'un ciwo ne wanda yana kama mutum daga ciki, daga cikin cututtukan ciki, ya kama mutum kuma ya kashe shi. Amma a nan ana nufin cututtukan da ba su da magani sai mutuwa, cuta wadda ba ta da magani sai mutuwa. To waɗanda sun bayyana alfasha kamar yadda aka faɗa ɗin nan, to haƙiƙa ba su da wato magani, ba su da wani abu sai dai Allah ya musu ibtila'i da irin waɗannan cututtuka. A zamanin nan kaga abubuwa da dama, abubuwa cututtuka iri-iri sun bayyana, su tunjere ne, su mane ne, abin nan AIDS ne da makaman duk irin waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da bayyanar alfasha da bunƙasarta da yaɗuwarta ita ce ta jawo ta ga al'ummar musulmi. Wa ma naqasa qaumun al-mikyala wal mizana illa ukhizu bis-sinin wa shiddati al-ma'una wa jawri sultan. Yana cewa haka nan idan mutane sun yi zalunci wajen awo ko wajen sikeli, wajen awo suna auna abu ba sa cika, in su ne sai suna da wato su yi mudu biyu, in su ne za su auna ma kansu sai auna da babban mudu, in ga wani kuma sai auna masa ƙaramin mudu, ko kuma har wa yau mudu ɗaya ne, in za su yi wa kansu sai su cika sosai, in ga wani ne sai su yi shi haka sama-sama, ko kuma su yi zalunci cikin abin da ake aunawa. Mutum ne zo yana son a ba shinkafa mai kyau ko gero mai kyau ko dawa mai kyau ko masara mai kyau, shi kuma su kuma su bar mai kyau din yana nan, su ɗebo mara kyau ɗin su yi mishi awo wajen abin da ya riɓe ko abin da ya lalace. A sai duk waɗannan yana daga cikin zalunci cikin awo. Ko kuma auna abu a bisa sikeli, sikeli ɗin a kawo shi karkatacce wanda yake baya bayyana gaskiya. Idan mutane dai sun yi zalunci wajen awo ko wajen sikeli, to Allah Ubangiji sai same su da abu uku. Na ɗaya, Wato Allah Ubangiji zai kama su da fari, shekaru na yunwa, wato ya kawo musu yunwa, ko abin da za a saya a ci babu, ko kuma a same shi amma kuɗin da za a saye shi da shi babu shi. Wato sai Allah ya saukar musu da bala'in matsi. Sannan kuma shiddatul ma'una, haka nan kuma tsadar da na kaya, Allah sai ya musu ibtila'i da wato da mai da abubuwa duka da tsada, ya kawo musu tsada cikin duk abin da za su yi, komai ba za a samu yadda ake so ba. Sannan kuma sai Allah ya musu ibtila'i da zaluncin sarakuna, zaluncin sarakuna wajen wato rashawa, wajen yin rashin adalci cikin hukunci, wajen wato karɓar wa'annan abin nan dara'ib, mai ake cewa abin nan tax akan abubuwa, a matsa irin wa'annan abubuwa, wato da sarki ya kai matsayin da komai nasa ko da allura ne sai karɓa daga wurinka ƙarfi da yaji, haƙƙinka ko ya zama ƙwaya ɗaya ba zai baka ba. Wannan yakan to kaga sai a ce gwamnati ta yi, sarki ya yi, wane ya yi, amma haƙiƙa sanadiyyar ta tashi daga mutane ne. Domin Allah Ubangiji, kamar yadda muka faɗa, yana da rundunoni iri-iri. Idan an saba masa, to ga abin da shi zai yi. Sa'an nan kuma idan mutane sun hana zakkar dukiyarsu, wato hana fidda zakka na kowane iri, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin cewa sai a hana musu ruwan sama. Abdullahi bin Abbas ya ce ruwa tun da Allah ya halicce shi haka yake, ko ɗigo ɗaya bai ragu ba, bai gaza ba, ko bai karu ba, yana nan inda Allah ya halicce shi, ya kawo shi nan, ya kai shi nan, a ba wannan al'umma, a kai ma wancan al'umma, a hana ma waɗannan, a ba waɗancan. Amma a ce ruwa ya ƙare, kamar yadda ana faɗa, nan gaba za a shiga wani lokaci, wata fatara na yaƙi akan ruwan sha. Mutane tun yanzu sun fara tanadan kansu. Su kam in sun ce za su yi faɗa za su yi. Abubuwan da suke sa su faɗa ai suna da yawa. Su kama sunan ruwa, amma wani abu daban kuma zaluncin da take tsakanin, rashin gaskiyar da suke tsakanin, karya alkawarin da yake tsakanin su yakan sa su yi faɗa. To misali dai yanzu, tun da Allah ya halicci duniya har izo yanzu, kogin nan na Nile River, kogi ne an san shi yana tashi daga abin nan, daga Juzurul Qamar, ko kuma dai tashi daga su abin nan, daga abin nan Burundi, Rwanda da su Uganda da makamantansu, har ya zo ya bi ya ratsa ta Sudan, ya wuce je Masar, Habasha da Masar. Ana samun ruwa isasshe, ana sha. Shaidanin Bature yanzu ya yi musu waswasin cewa ai ruwan nan na Nil baya ishe ku, sai kun tashi tsaye, ko mutanen Ethiopia ku yi dam ku rage wannan ruwa, ko mutanen wane ne Uganda ko kuma ku yi ƙoƙarin ku, Rwanda, Burundi sun kuma ku yi naku. Haka aka zo yanzu ana maganar cewa za a yi faɗa. Ƙasashe kusan bakwai sun haɗa kansu, ƙasa biyu ne aka bari tukuna ba su shiga cikin wannan yarjejeniya ba. To ƙarshe faɗan sai ya tashi tsakanin bakwai ɗin da ƙasa biyu ɗin nan, Sudan da Masar gefe, sauran ƙasashen Afirka su ma gefe. Tuntuni kuwa ruwan ya har yanzu ma ruwan in an bar wa Masar ma duk zai dirmiyar da su, in an bar wa Ethiopia duk zai dirmiyar da ita, in an bar wa Sudan ma zai dirmiyar da su. Saboda haka raba shi tsakanin su yi amfani da shi shine hikimar Allah. Amma ɗan adam baya so wannan, yana nuna ruwa zai kare, wai ruwan da Allah ya halitta ɗin nan zai kare. Allah ko ya halicci bayinsa tun kafin, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna mustakhirin. Allah shine ya halicce su duka, na waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo baya, duk shi ya halicce su, kuma ya kaddara abincinsu da komai nasu shi ya kaddara shi. Saboda ruwan da za su sha da abincin da za su ci da wurin da za su zauna, duk wanda ya shirya yadda rayuwa a duniya tana da iyaka, saboda makabarta ita ma ta samu jama'a, wurare kuma a duniya ta samu sarari, sababbin masu shiga cikin ta kuma samu wurin zama. Wanda ya shirya wannan za abin da zai gagare shi. Amma su ba su sani ba. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Aha.
ذلك رب.
ذلك رب وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. Wanda ya yi wannan ka gani shi ya halicci ƙasa, Kuma ya taskace abubuwan da ake ci ake sha ɗin nan duk a cikinta, kuma ya sanya albarka. Wannan abu da ya saka a ciki ba wai kurum zai kare ba, a'a, yana da albarka. In an ɗebo nan sai ya karu, in an ɗau wannan sai ya maye da wannan. Amma su ba su sani ba. Shi wannan Ar-Rahman, wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. To amma su ba su san da wannan ba, suna ce ai ruwa zai kare duniya, kuma abu kaza zai same su, za a zo ruwa ya kare mutane, yunwa ya kashe su, ko kuma a'a. Sau sau din waɗanda mun san Hyksos, wato sau su ne Hyksos, Hyksos wanda mun san su a zamanin da suna ƙasashen Iraq, suka zo sun mallaki Masar, sun zo sun mallaki ƙasar Sudan, sun zo sun mallaki nan har izuwan Ngaoundéré. Wayannan mutane lokaci ɗaya Allah ya kashe su, yunwa da ƙishirwa ya kashe su. Ai ba ruwan ne babu ba, a'a, saboda rashin kirkin aikin, saboda abubuwa munana da suke yi, ya mai da maruwan wurin duk ɗaci, ba za ka iya kasha shi ba. Ko da shi har yanzu akwai mutane suna zaune a wurin a nan Balge, ruwan ba daɗi amma suna sha. Amma su waɗancan ruwa, farko da ruwan ya zama ba daɗi, ƙarshe mai ya faru? Ruwan ma ya zama babu gare su, ƙishirwa ya kashe su, sun mutu. Ko da shi sun tanadi rundunoni manya-manya na tanadar ruwa don wato su rayu, amma ina, Allah dama ya nufo su da cewa za su ƙare, saboda haka sun ƙare. A duk duniya yanzu ba a samun su, sai dai a samu wato shukan su mutum ɗaya ko ƙwaya ɗaya ko biyu a wasu wurare, amma babu su al'umma da komai da. Amma sun mallaki ƙasashe kamar su Iraq, su Masar, sun yi mulki sosai. Bayan cikin birni suka zo sun zo zama ƙauyawa. A nan ƙasar Najeriya, a nan Borno sun zama ƙauyawa. Gashi Balge yanzu in ka tafi za ka samu kayayyakin da suka bari da yawa a garuruwa. In ka je za ka rundunonin tukanyensu, kayayyakin adonsu da menene duk yana nan. Da mu mutane ne masu kula da tarihinmu da kayayyakinmu na tarihi, da mun tara wa'annan abubuwa mun tanada su a wuri guda saboda su zama aya. Amma ba mu da wannan himma, ba mu da wannan ƙwazo. Saboda haka hakika wa'anda wato suka hana abin nan, ko da daga wannan al'umma idan an hana abin nan zakka, to sakamako shine Allah Ubangiji ya yi mana ibtila'i da rashin ruwa ko kuma ƙarancin ruwa. Sa'an nan kuma idan mutane sun karya alkawarin Allah da alkawarin manzonsa ta hanyar rashin aiki da Alkur'ani, rashin aiki da abin da Allah ya saukar, mai zai faru? Allah Ubangiji sai ya sanya su duka a hannun wani maki wanda zai zo ya ƙwace wani abu daga cikin abin da ya mallakar musu, ya ɗebe wani sashe wani ƙasa ya ɗauka, ko kuma ya zo ya aza musu, ya faralta a kansu wato jizya, wani dukiya sai sun biya sannan ya bar su. Wannan abu duk ya same mu a ƙasashen musulmi. Lokacin da wayannan 'yan mulkin mallaka sun zo sun mallake mu, me muka yi musu? Suna da ƙasansu, sun bar ƙasansu zo ƙasar mu. Ba abin da ba wani bashin da suke bin mu. Inda kai wanda yana bin mu bashi, Allah ya ba mu ni'imar musulunci, ba mu kula da ita ba. Mun saki komai da mun saki yaƙi, mun saki duk wani abu. Suka zo suka same mu kara a zube, suka mallake mu, mu da sarakunan mu duka, suka faralta akan mu duk abin da suke so. Sun wato kangarar da mu daga abin da Allah ya aza mu a kai. Mun zama yadda muka zama, sai muka ɗauki al'adan bature. Gashi bature ya tafi, ya bar wakilai, ya bar khalifofi a ƙasan nan. Musulmi ne mu, musulmi ne, 'ya'yan musulmi ne, amma tunani irin na bature. Ko bai same mu ba? Bala'i shi wannan rashin aiki da Alkur'ani da sunna shi ya kawo mana wannan. Hakanan kuma idan mutane a tsakaninsu sun ƙi wato riko alkawari sosai, Allah sai ya kawo musu fitina a tsakaninsu, wato a tsakaninmu mu ya mu sai mu yi fitina. To irin wa'annan fitinu suna faruwa. Akwai kuma wasu fitinu da Sayyidina Ali ya ambata da yawa can ƙarshen su, ya ce idan al'umma ta, annabi inji annabi, idan al'umma ta yi ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa, wato ta yi wa'annan abubuwa guda biyar duka, wato cin dukiya na jama'a, cin amana, hana zakka, kin bin iyaye uwa da uba, bin mata tare da kin bin, tare da biyayya ga uwa, bin abokai da tare da bijire ma uba, daga muryoyi a cikin masallatai, Saboda wato kurum da abubuwan da Allah baya so mutum ya ɗaga muryarsa, ko karatu yake, ko waƙa yake, ko wasu zantuka na banza yana yi. Muhimmi da shine mutum ya ɗaga murya a masallaci, amma fa ba da gaskiya ba. Sannan kuma mutane suna gani suna yarda, dole su naɗa wanda bai kai su daraja ba, ko kuma mutane su yi alheri ga mutum saboda gudun sharrinsa, tsoron da fitinarsa, sai a yi mishi alheri, amma ba don wai Allah ya ce a yi, ko kuma don an tausasa masa, ko kuma an gashi ya cancanta ba. A zo kuma a halasta giya, a halasta alharini, sannan kuma a riƙi masu yin waƙa mata, ko kuma kayayyakin waƙe-waƙe, kayayyakin wato na abin nan kai to su ne dai, eh? Yawwa, da kaɗe-kaɗe. Kun gani yau da ba zan ce gashi wani ya sayi bayi mata suna masa waƙa ba, amma ya sayi ubansu wanda ya fi su rediyo da talabijin. Suna duk wannan abin da dai bayi da suna yi, rediyo da talabijin suna yi, ba ruwansu. Akwai waƙe-waƙe na maza da na mata, duk waƙan kirki da waƙan sharri duk ana gani. Sa'an nan kuma sai ka zo wato za a zo ya ce har wa yau sai na ƙarshe, idan mutanen ƙarshe sun la'anci waɗanda suka gabata. Menene la'antar su? Zagi. Sai ka ga mutumin da bai kai kowa ba, shi ba komai ba a musulunci ba, ba wanda ya san shi, amma yana magana akan Abubakar, yana magana akan Umar, yana magana akan Usman, yana magana akan Ali, yana magana akan manya-manyan limamai, yana magana akan Malik, yana magana akan Shafi. To don Allah, sahaban annabi nawa ne? In yana so in yana da gaskiya yi magana mana akan wasu ban da waɗannan. Waɗannan kurum sun dame shi don sun shuhura, sun samu mabiya, to baya son su saboda wannan kurum. Haka na limamai guda fudu, me suka yi? Duk sun gina abin su bisa littafin Allah, sunar ma'aiki, amma ana ta aibata su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan al'umma ta kai ga wannan matsayi, waɗannan abubuwa guda 15 ta aikata su, to su jira goguwar iska jawur wadda za ta zo ta rushe zamansu, ta maida komai da komai aliyahu safila. Wato iska mai ƙarfi mai juyar da abubuwa, sai kaga kan abu ya koma ƙasa, ƙasan shi ya koma sama. Ko kuma hasfan, Allah Ubangiji ya canza musu halitta. To ai ba dole ne ya canza mana jiki da abin nan ba, a'a, sai kaga mutum yana tafiya da jikin shi, amma a can cikin hankalin na dabba ne, ko kuma ko hankali na dabba ne. Me hankali dabba? Dabba ba abin da ya dame ta sai dai ta ci, ta bi sha'awarta, ta ci, ta sha, ta yi baccinta, shikenan, ba wani abu, ba ta da wani hadafi cikin abin da take yi, ko ba haka ba? To idan dan adam ya zama haka, ai an yi mishi masko. Ko kuma ka ga mutum ba shi da wata ɗabi'a, sai gashi nan mutum ne amma da hankali irin na karnuka da zakuna da makamantansu. Mutum ne amma ba shi da komai sai tunani kan sharri, yadda zai yi wa mutane sharri. An juya masa halitta ko ba a juya ba? An juya mishi halitta. A to ko kuma mutum ya zamana a cikin rayuwar shi ban da miyagun ɗabi'u da halaye munana kamar su macizai da makamantansu, ba shi da wani abu, duk wanda ya zo kusa da shi ya cuce shi. To mutumin an juya masa abin nan ko ba a juya ba? To haka nan kuma ya ce au khasfan, maskhan ko kuma khasfan ko kuma girgiza. Kuna ji kuna gani a waɗannan lokutanmu kullum in kana buɗe gida, wato abin nan na'urorin labarai, kana ji a ƙasa kaza an yi girgiza, ƙasa kaza an yi ambaliyar ruwa, kamar Pakistan kwanan nan yanzu haka tana ciki. A ce wato ambaliyar ruwa ya zo kurum ya kori mutum miliyan wajen 20 da wani abu da ƙasarsu, ya zubar da su can bayan gidajensu. Ko yaƙi bai yi haka ba, amma ka gani runduna na Allah da ya zo ya yi wannan. China saboda yawan mutanenta ne, ita ma ta rasa fiye da mutum miliyan 15. To duk ƙasashen nan, Japan ita ma ta rasa irin waɗannan. America suna nan suna cikin wahala. Na ɗaya dai irin wannan na Shell BP wanda ya faru a cikin wannan abin nan river, abin nan na Mexico, wato shi ma gashi nan Suna fama da wannan mai da ya kashe musu dabbobi, ya kashe musu kifaye da sauransu. Duk irin iskoki da suke zuwa kullum. To irin waɗannan abubuwa a zamanin da ana ce musu ayoyi, ayoyi ne na Allah. Idan sun zo mutane za su samu lura, su tuba, su koma ga Allah. Amma ɗan adam na wannan zamani saboda wato saboda ƙeƙashewar zuciyarsa, sam bai damu ba. Sai ke abubuwa ne na abubuwa da dama haka duniya take, ana irin waɗannan abubuwa. Amma ai ba haka ba. Waɗannan abubuwa idan sun zo, wata rana nan Maiduguri, yau shekaru 3 ne ko 4 ban sani ba, ruwa kaɗan aka buɗe nan ya zo ya biya ta wajenmu nan na Gombe. A mutane sun tashi, ya hana su bacci, kowa yana jin tsoro, ko ba haka ba? To in ya zama ambaliya wanda ya zo ya gama Borno duka, ya zaka ce? Ba yadda za a ce ba Allah ne ya aiko ba. Saboda haka duk abin da ya zo daga Allah irin wannan yana daga cikin abin da Allah Ubangiji ya faɗa, in min qaryatin illa nahnu muhlikuha aw mu'azzibuha
مهلك قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا.
Wato lalle mutum ya mai da hankali. Wayannan abubuwa da muka faɗa, ko da shike alƙaryar da a nan aka ambata ana nufin alƙaryar kafirai, amma mu musulmi kuma ga annabi mu abin da ya bayyana mana, idan mu yi kaza ga abu kaza zai faru. In mun mai da hankali za mu iske wayannan abubuwa duk haka suke.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Sanadiyar sababin saukar wannan aya, su Abu Jahal suka taru suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka same shi yana zaune kan Jabal Abu Qubais. Suka ce masa, Muhammadu, kwanan nan ka tara mu, an ci ka ce an saukar maka da aya wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka kira mu ya zuwa ne duk mun taru, ba abin da ka gaya mana sai ka ce wai ku ce la ilaha illallah. Wannan shine abin da ka ya dame ka, mu ba wannan ne ta dame mu ba. Muna son ka in dai da gaske kake, ka mayar mana da Safa da Almarwa da wannan dutsen da kana kansa duk su zama zinariya ko azurfa. Wannan za mu ɗebe shi mu kai shi gidajenmu. Sannan wayannan duwatsu da suka kewaye mu a nan Makka, mun rasa ma abin da za mu yi da su. Sun hana mana noma, sun hana mana yin walawa. To ka ce Ubangijinka ya ɗebe su, ya ɗebe su duka, ya ɗebo su ya kai su wani wuri daban, mu mu samu ƙasa mai kyau, mu yi noma, mu yi shuke-shuke kamar yadda sauran al'ummu suke yi. Idan ka ce a'a, to ai kai kace kai ma annabi ne irin annabawan da suka zo da. Kaga abin da aka yi wa Sulaiman, kaga abin da aka yi wa abin nan Musa, kaga abin da aka yi wa Dawudu, kaga abin da aka yi kaza aka yi wa Isa. Isa har ya raya matattu. Sulaiman aka fore mishi iska da aljannu da tsuntsaye da mutane. Yana tashi lokaci ɗaya da ƙasar Yaman ya je Sham, daga Sham ya je Yaman. To Dawud an fore masa duwatsu da ƙarafe, da zarar ya kama ƙarfe sai ya narke. Sannan in ya fara karatu, duwatsu da itatuwa duk suna karatu tare da shi. To kai ma kace annabi ne, shikenan mun yarda. Ka yi mana wayannan abubuwa da muka nema, duwatsun nan su Safa da Marwa da Bukubais da makamantansu, ka maido su su zama zina, ka cewa Allah ya maido su zama zinariya, su zama abin nan azurfa, zinariya da kuma ko azurfa. Sa'an nan kuma muna son sauran duwatsu duka a kawar da su daga inda suke, mu samu wurin noma kamar sauran mutane, mu shuka kamar ƙasan Sham. To in ka yi mana wannan za mu bi ka. Sun manta da abin da nan gaba za su faɗa. Ai ko ya je sama ma za su yarda, balle abin nan magana ne dai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce na yarda. Ya roƙi Allah, sai Jibril ya zo masa ya ce to ka ba su shawara, ka ga musu wayannan ayoyi da suka sani, wato mu'jizozi da suke nema ɗin nan, ba wai sun gagare mu ba ne. Na ɗaya, mun daina saukar da su Saboda mutanen da da aka nuna musu ma ba su yi imani da su ba, ba su yi amfani da su ba. Su ga mu'jiza kuma su kafurce, sakamako shine a halakar da su, a shafe su daga bayan ƙasa. Idan sun yarda su ɗau alkawari, za a kawo musu abin da suka nema ɗin nan. Amma inda kwai kokonto ko shakku ko kafurci a zukatansu, duk za mu shafe su daga bayan ƙasa, za mu halakar da su. Idan sun yarda haka, to in kuma suna so a buɗe musu ƙofar tuba, wanda ya tuba ya tuba, wanda an riga an rubuta cikin azaba kuma ya koma ga makomansa, to shi ma suna da zaɓi. Manzo Allah ya gaya wa Jibril, ya ce, ya Jibril, ni ban zo saboda su halakan zamani kaɗai a duniya ba, ni fa ina so su shiryu ne. Saboda haka ina fata wato Ubangiji ya ba mu lokaci kaɗan, kada a gaggauta mu, a ba mu wato rangwame, a jinkirta musu kaɗan, a bari mu ga watakila za su tuba. Idan sun tuba, to shi abin da muke nema, ba wai mu halakar da su ba ne. Ubangiji a nan yana cewa ma
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
To ba abin da ya hana mana da aiko da mu'jizozi, ayoyi. Ita mu'jiza abin da ake nufi shine duk wani abu wanda ya keta al'ada, abin da baya magana mun gan shi yana magana kamar wannan ginshiki, abin da baya tafiya daga inda yake kamar itaciya mun gan shi yana tafiya wani wuri, ko kuma dabban da bata magana mun ji ta tana magana, wannan mu'jiza. Ko kuma abu kankani yayi yawa, ko kuma abin da yake babu an samar. To wayannan su ne mu'jizozi, duk wani abu wanda yake ta al'ada. A nan Ubangiji yana ce abin da ya hana mu, wato yayin da kafirai suna neman mu'jizozi, abin da ya hana mu aika da su shi ne cewa magabatansu sun ƙaryata su kuma sun halaka, shi yasa ba ma saukar da su.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
To gashi misali kusa, gashi nan a gefen ƙasarsu su kafiran Makka, gashi nan ƙasar Samud tsakanin Jordan da Madina a nan kusa, wato tsakanin su ƙasar Samudawa da Salih ya zo musu, Annabi Salihu ya zo ya kira su zo Allah, suka ce ba za su yarda ba, sai ya zo musu da mu'jiza. Mu'jizan kuma suna son ta zama taguwa, taguwan kuma ta zama tana da madara, tana da wato yaro wanda zai fita tare da muhur, ya fita tare da ita. In ya yi musu wannan sun yarda, ya zo musu da wannan duka. Allah Ubangiji ya nemi abu kankani daga gare su, wannan taguwa da ɗanta a ba su yini guda su su sha ruwa, gobe kuma ranar ku ku sha ruwan, ko ba haka ba? Suka ce a wannan taguwa ita cuce mu, amma fa madaran da ake tatsa da gare ta ya ishi duk mutane, amma wannan bai ishe su ba. Sun ce wannan taguwar fa shurumi ne gare mu, ta cuce mu, a kashe ta. Aka kira mara tsoron Allah, wani mai ƙeƙashasshen zuciya, mai taurin kai, kangararre, ba imani, wato Izar ibn Salim au Salim ibn Izar, ya zo ya ce ai ni zan kashe ta, wani abu ne ya soke ta ya kashe ta. Daga nan Allah Ubangiji ya saukar da bala'i a kansu, ya shafe su daga bayan ƙasa, an yi musu tsawa, an yi musu girgiza, aka halakar da su, sun mutu. To shi ne Ubangiji yana ce ai wayannan mun ba su ayar taguwa don ta zama aya bayananniya akan tauhidin Allah, amma me ya faru? Fa zalamu biha, suka yi zaluncin kansu da ta'addi a kanta, da ta'addin da suka yi mata, suka kashe ta ba gaira ba dalili.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Kuma su mu'jizozi ba su ne suna shiryar da mutane ba fa. Mu'jizozin da ake faɗin su a cikin Alƙur'ani irin na inna shajaratal zaqumi ta'amun athimi tad'u li taglibin butun ka ghali hamim da makamantansu, irin wayannan ayoyi da muke kawo cikin Qur'ani dama wato abin da ake so a nan tsoron da mutane gargaɗi ne ake so a yi musu su tuba. Mumini in ya ji irin wannan zai imani, amma kafiri a irin waɗannan abubuwa za su abin da Za mu can gaba akan wannan mu bayyana. Aha.
وإذ قلنا لك.
To bari ne mu gama ayan nan yawa.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
Ka tuna yayin da muka ce maka kada ka ji tsoron mutane wajen idar da saƙonsa. Inna rabbaka, lalle haƙiƙa Ubangijinka, ahata bin nas, shi wato ya riga ya mallaki mutane, suna cikin hannun shi, ba sa fita, ba wani abu da za su iya su yi maka, ba su isa su yi maka wani abu ba. Ubangijinka ya kewaye da duk wasu dabarun da suke yi, wasu maganganun da suke faɗa, shirye-shirye na makirci da suke shiryawa, duk wa'annan banza ne, ba abin da za su iya yi maka. Za ka ci gaba da aikinka, ci gaba da aikinka, ka bayyana musu gaskiya.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynak, abubuwa na mamaki da ka gani a daren mi'raji, lokacin da ka ga itaciya a cikin wuta, su ko sun taru sun Abu Jahal yana ce kun ga Muhammadu da mamakinsa, ai shi ne ya ce mana ku anfusakum naran wa quduha an-nas wal hijara, wuta wanda duwatsun ma tana cinye su, wai a cikin wutan akwai bishiya ta tsira. Ta za hankali ya zai ɗauka wannan? Shajaratu zaqum itaciya ce tana cikin wuta, to wutan da tana ƙone dutse ba za ta ƙone ta ba? Kai, zaqum da yake faɗa fa ba wani abu ne, dabino da mai ne. A kawo mana dabino da mai, bari nuna muku yadda ake zaƙama abubuwa. Sai ya kira baiwarsa ya ce ki zaƙama mu, sai ta ce kawo man shanu, ta kawo dabino, ya ce ta ku haɗa ku ci. Wannan shine abin da Muhammadu yana tsoratar da mu, yana zato mu yara ne. Za mu zo akan wannan.
إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Ubangiji yana ce wannan abu da muka nuna maka dama don ya zama fitina ne ga mutane. Kana itaciya wadda masu cinta su ne a la'anta, waɗanda wato itaciyar da waɗanda za su ci ta, waɗanda an shirya ta musamman abincinsu ne a cikin wuta, su la'antattun mutane. Wannan itaciya mun baka labarinta shi ma don ta zama fitina ga mutane ne.
ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Muna gargaɗe su, muna tsoratar da su, sai dai gargaɗi da tsoratarwa baya ƙara musu sai ɗagawa, sai taurin kai da girman kai, wato girma na kai babba, ba wato samsam ba tuba, ba abin nan, ba tausayi, babu kuma tawali'u, babu yarda da abin da Allah fa, sai abin da yake ƙara nisantar da su daga lamarin Allah ko kuma daga tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, nisantarwa babba. To Allah ya sa mu dace, mu tsaya nan, gobe za ka fara daga wannan aya. Kaji ko? Wa ma mana'ana nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun.
Allah ya tsare ka da zuriyarka.
Amin ya rab, barakallahu fik, barakallahu fik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akan makalla, wannan yana tambaya wai suna zuwa, wasu suna zuwa da yara masallacin sallan Juma'a. To ana samun wani lokaci a raka biyu yara wato su yi musu, yayi musu, yaron ya musu fitsari a cikin raka biyu, za su yanke sallan su ne ko kuma ya yake wannan hukuncin?
To lalle kam ka gani najasa ta samu mutum a cikin ibada, lalle ya rabu da yaron kuma ya kai cin abinci ko?
Na'am, haka ne.
To a nan wato dole ya yanke sallah ya je ya sake, wato wannan dai wanda ya yi najasa din ya ajiye ya zo ya bi ya yi sallarsa, in abin da aka wuce shi da shi abin nan ya yi. Ba za a ce abin nan najasa busasshiya ba, wannan najasa ne liquid, saboda haka ta shiga cikin abun nan ta jikar da tufafi. To.
To ashe najasa ta shiga jiki, saboda haka ba wata dabarar da za a yi masa.
Na'am. Akan makallahu, sun rubuta wannan leta suna tambaya da Larabci, suna cewa: ma huwa ra'ayul ulama fil musalsalat al arabiyya tarikhiyya wa khasatan allati tumassilu al anbiya, misla musalsal an nabi la Yusuf alladhi yasaru fihi shakhsiyat sayyidina Yusuf wa ghayruhu? Afiduna jazakumullahu khairan.
To wa'annan musalsalat, al-musalsalat al-arabiyya, wa'annan wato abubuwa na series ɗin da ake yi da Larabci, musalsalat, labarai da ake yi, silsilolin labarai da ake yi kamar The Message, Risala, da abin nan yaƙi na Yamama, ko kuma dai yaƙi na Yamama kan babu wani annabi a ciki, amma kamar abubuwan da ake yi na sauran abubuwa da kamar na Yusuf da ka faɗa, kamar na Musa, Nabi Ibrahim da makamantansu. To bisa gaskiya wa'annan musalsalat suna daga cikin abin da khalata amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun haɗa abu mai kyau da abu mara kyau. Ko wannan The Message ai ba zai rasa wasu abuwa, tun da aka nuna kafafun mutumin da yana kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, wato an ga sun nuna kafafun shi, ko da fuska ba su nuna ba. To a taƙaice zan ce maka wayannan labarai ko kuma musalsalat ɗin da aka yi su waɗanda ana nuna Sayyidina Yusuf ko ana nuna Sayyidina Ibrahim a ciki, wato iktibasi ne aka yin su, ba wai Laraba su ne suka yi su ko Musulmi su ne suka yi su ba, a'a, Turawa suka yi abun su can. Wa'annan sun tarjama, sun kawo ne cikin Larabci, sun fassara abubuwa da waƙa'i'u cikin Larabci ne. Saboda haka ladabi irin na Musulmi na girmama annabawa da rashin wasa da su ɗin nan a su can babu shi, domin ba su same shi. Musulmi sun samu wannan girmama daga Alƙur'ani. Alƙur'ani yana girmama kowane annabi. Idan ka ce annabi ga Musulmi, an san dai wani mutum ne daban yake da mutane. In ka ce manzo, to an san manzo dai in ya zama manzo na Allah ne, to daban yake da mutane. Saboda haka abin da yakan faru akan mutane ba ya faru a kansa, ko ba haka ba? Shi yasa ko da wasa ba za a nuna fotonsu ba, ko da wasa ba za a faɗi wata kalma wadda yake a cikinta akwai rashin ladabi game da su ba. Saɓanin abin da yake cikin Bible. Bible akwai abubuwa da dama na mamaki a ciki, abubuwa waɗanda babu girmamawa. Kaga giya, annabawa irin na Bible suna shan giya, zina suna aikata, kai ba zina da wasu ba, da 'ya'ya ma ana yi, kamar kissar wato Lutu da abin nan. To irin waɗannan abubuwa gaskiya Musulmi ya nisance su. Wayannan kissoshi ko an kawo su cikin Larabci, ko an kawo cikin Turanci, ko an kawo su cikin Hausa, kai musulmi ka nisanci irin waɗannan abubuwa, ka riƙi ladabinka. Annabawa dai an sani dukansu Allah ya ba su isma, ya ba su kubutarwa daga ƙananan laifuffuka har manya-manyan laifuffuka, tun gabanin annabcinsu har zuwa bayan annabcinsu. Baya halatta a dangana musu wani abu wanda yake ba mai kyau ba. Saboda haka ina ce maka musalsalat waɗanda aka yi yin su, duk mai hankali zai hankali, zai yi hattara lokacin da yana kallon su. In ya ga abu mara kyau sai ya rubuta musu, ce musu na ga abu kaza, na ga abu kaza, ana kaza, ana ba a yarda da shi ba. To dole su da yawa suna canzawa. Kwanan nan ina zato da kai wani wanda ana nuna a Jordan, ni ban gan shi ba, amma malamai sun ce ba shi da kyau. Yana magana ne akan kwarakwarai a cikin addinin Musulunci, tarihinsu da yadda ake yin su. To amma malamai sun ce suka ne sosai ga manzancin Annabi da kuma Musulunci. Saboda haka an kira shi wanda shi producer kansa, aka zaunar da shi, aka tattambaye shi, sai nuna Mutane ne ba su fahimci manufarsa ba. To aka ce masa ka yi har ya ƙare, duk za mu tara. Kuma mu wanda ya yi masa inkari akan wannan abu a Jordan, a abin nan a Syria, a Sheikh Al-Buti, shi ma ya yi masa inkarin cewa lalle wannan abu da kuka yi suka ne ga addinin musulunci, ba mu yarda ba. To ana nan ana jira kafin wata na Ramadana ya kare. In ka duba ma, ai musalsala sun zama su ne sun zama tarawihi, su ne sun zama tahajjudi. Tunda wato an yi musalsalat, kowane musalsal yana da kwanaki 30, amma su waɗannan musalsalat ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wajen 42, kowane ɗaya ana kallonsa dararen Ramadana duka. To shin za a zauna a gaban talabijin dare da rana ana kallon wa'annan abubuwa, ko za a tashi a yi ibada a cikin watan Ramadana? To masifa ne ta same mu. Kuma wannan abu ba wai kyauta ake yi ba, a'a, ana samun kuɗi a ciki. Shi yasa duk maganan da duk muryar malamai, komai ƙarfin shi, ba zai iya yayi wani tasiri ba, tunda akwai wannan abu da aka ke masa kuɗi yana cikin lamarin. Allah dai ya tsare mu.
Sai addu'a, karamakallah.
To madalla, Allah ya taimake mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.